Wannan saƙo ne zuwa ga 'yan Izala, zuwa ga ƙungiyar Izala, zuwa ga malaman Izala, zuwa ga shugabannin Izala, zuwa ga ɗaliban Izala, zuwa ga masoyan Izala, har da maƙiyan Izala, zuwa ga masu Izala, masu son Izala, masu son su rusa Izala, masu son su kare Izala. Wannan saƙo ne zuwa gare ku. Ni ɗan Izala ne, ban ɓoye kaina ba, kuma babu wanda ya isa ya sa in ɓoye kaina, domin na san me nake, kuma na san dawwa nake. Allah sarki, yau an wayi gari ɗan Izala yana yaƙin Izala, ɗan Izala yana ce ma Izala bid'a. Izala, mecece Izala? Al-izalatu mal izala, wa ma adraka mal izala. Duk wanda kaga yana yaƙin Izala, to baya fita cikin mutane biyar. Na farko, ko ɗan bid'a, riƙaƙƙen ɗan bid'a, wannan shine yuharibu Izala, ko kuma wanda ya nemi matsayi cikin Izala bai samu ba, sai ya koma yana yaƙin Izala, ko kuma wanda bai san menene Izala ba, bai san me Izala ba, ko kuma wanda ya samu matsala da ƙungiyar Izala akan wasu matsaloli, ko kuma wanda a garinsu a cikin 'yan Izala akwai wani da ya ɓata mishi rai, sai ya fito ya koma gefe ya dinga ma Izala raddi, ya dinga kacancana ta. Shi wancan da wanda bai san Izala ba, da zai yi haƙuri ya zo a mishi bayani akan me Izala, la'alla ya sauya tunani. Wanda ke neman matsayi cikin Izala bai samu ba, saboda wannan ya koma gefe yana zaginta, da za a bashi matsayi an zauna lafiya. Balle ma ko da an bashi matsayin ba zai zauna lafiya ba. Ai ba duk abin da mutum ke so yake samu ba, dole a yi haƙuri da juna. Shi ma wancan wanda saboda saɓanin shi da ƙungiyar Izala ko saɓanin shi da wani ɗan Izala ya sa ya zo yana caccakan Izala, shi ma da a ce za a goya mishi baya a bi ra'ayinsa, da Izala za ta mishi muwafaka akan saɓanin da suka yi da ita, da zai jinjina mata. Akwai na biyar, shine wanda ya ɗauko dako don ya rusa Izala. Mun san ku, mun san daga ina kuke, mun san me kuke nufi, mun san ina za ku tafi, kuma ba abin da za ku iya yi illa iyaka. Ni ina so yi magana ne akan Izala. Ƙungiyar Izala ƙungiya ce ta addini da aka kafa ta saboda a kira mutane zuwa ga tauhidi da sunna, a nuna musu kaza shirka ne, kaza sunna ne, kaza bid'a ne, kaza sunna ne, kaza addini ne, kaza tauhidi ne. Hadhihi hiya al-asas. Wannan shine gimshikin abin da yasa aka kafa sunna. Izalatul biɗa wa iqamatus sunna. Izalatul biɗa, al biɗa, a gusar da biɗa, a ture biɗa, a share biɗa, a kori biɗa, a tabbatar da sunna. Duk abin da biɗa ne, biɗa ta shirka, biɗa ta sabo, biɗa biɗa, da kuma kafa sunna. Subhanallah, wannan shine abin da yasa aka kafa Izala. Mazaje sun yi gwagwarmaya. Izala uwa ce, ta shayar da mu tauhidi, ta shayar da mu fikihu, ta shayar da mu hadisi, ta shayar da mu Alƙur'ani, ta nuna mana kyamar biɗa da guje ma biɗa da ƙin shirka da mushrikai da 'yan biɗa. Laulal izala, in ba dan Izala ba, lama kharajna min tilka dhulumat, dhulumatun ba'daha fawqa ba'd. In ba dan Izala ba, da ba mu fita daga cikin wancan dufai, wancan dufai muka shiga cikin haske ba. Allah ya saka miki da alkhairi, Izala. Izala tana da kurakurai, tana da kurakurai. Ina ma da a ce shugabannin Izala da malamanta za su ji ƙorafe-ƙorafe da maganganun da maƙiyanta suke a kanta, wanda suna fakewa bayan wannan abubuwa ne suna ce mata biɗa. Ina ma da za su ji su gyara wannan kurakurai, duk da cewa ba dukkanin Izalan ba ne suke wannan kurakuran in ya tabbata, amma sai aka ɗauko Izala gaba ɗaya aka hukunta saboda wani saɓaninka da wani ɗan Izala ko ƙungiyar Izala a garinku ko a angonku ko a ƙasarku, sai ka zo ka yi hukunci akan Izala gaba ɗaya.
Wanda mu muna daga cikin 'ya'yanta ƙanana ƙanana, wanda komin haukanka baka isa ka ce mana 'yan bidi'a ba. In ka ce mana 'yan bidi'a, to kai a cikin bidi'an uba ne. Babu wata hanyar da zaka bi ka ce mana 'yan bidi'a. Muna cikin Izala kuma mun yarda tana kurakurai, muna faɗi, amma mu ba ma ta'assubanci, ba ma ƙungiyanci. Kuma 'yan Izala ba sa ƙungiyanci, amma a cikin 'yan Izala akwai masu ƙungiyanci, kamar yadda cikin kowace tafiya akwai masu ƙungiyanci. Yau a cikin almajiran Dr. Idrisa akwai wanda yana ganin Dr. Idrisa kaɗai ne malami, in ba shi ka bi ba, ba za ka tsira ba, wanda dokta kuma ya karantar da mutane saɓanin haka. A cikin almajiran Jafar haka, a cikin almajiran kowane malami sai ka samu muta'assibi, wanda an samu cikin almajiran Maliku, an samu cikin almajiran Shafi'i. Saboda an samu wani mai ƙungiyanci cikin Izala, ba za ka zo ka hukunta Izala ba da hukunci. Kai jama'a, wannan duka shimfiɗa ne fa nake. Albishirinku, ina so ne in ba ku labarin wata muhadara da nake so in yi, la'alla zai kai mu zama 5. Izala malaha wa ma alaiha. Ni ɗan Izala ne. Izala ba uwa mai haƙuri. Duk wanda zai zagi Izala, in ya shiga matsala, Izala za ta zo ta fitar da shi. Ka zage ta, ka cuce ta, kuma ta maka hanya, ta baka zakka, ta ciyar da kai, ta karantar da kai. Ka zo ka zage ta kuma ta haƙura. Ka ci mutuncinta, in ka shiga matsala ta zo ta ce ɗana ne. Kai, ƙarya ne. Duk wani wanda yake zagin Izala, ko ya ƙi ko ya so, ɗan Izala ne. Wannan kalmar na faɗa wa Dr. Idrisa, wallahi kahin ya mutu sai da ya sauka akan ra'ayi da yawa akan abin da shafi Izala. Wallahi tallahi, na ce, malam, wannan 'yan izalan da kake sukan ƙungiyarsu, in ka ga malamin Izala yana wa'azi, 'yan Izala 100 suna ƙarƙashinsa a zaune suna saurara. A matsayinsa shi malamin kuna saɓani da shi, 'yan izalan da suka ƙarƙashinsa 80 cikin 100 suna goyon bayan da'awanka. Wani irin fahimta za su maka in ka zo kana sukan ƙungiyarsu a lokacin da su sun san me suke yi? Wallahi kahin mutuwarsa shi da kansa sai da ya tabbatar ƙungiyar Izala ƙungiya ce ta addini mai kira zuwa ga tauhidi, amma akwai kurakurai a ciki wanda bai shafi dukkanin wanda ke ciki ba. Da haka
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.